Mugun Miji kashi na 10. Zaro idanuwa ta yi. Ba zan je ba anti, ba na son zuwa wallahi. In na yi tunanin zuwa gidanmu ma hantarar ciki na ma kaɗawa take yi, tsabar tsoro da firgita. Ba na jin ina son zuwa gidanmu ma, dan Allah kar ki takura min zuwa. Emily dafa ta tai, za mu je kuma insha Allah za mu yi nasara. Anti Khadija, ki shiru ki ci da gaya wa Allah, wata rana zai zamo labari. Shiru dai kamun nan ta ce to. Samir zaune cikin ofis ɗin shi, gaba ɗaya ba shi da wata nutsuwa cikin satin nan, gaba ɗaya baya jin daɗin jikinsa. Ya rufe ido sai ya firgita, yana son ya tuna da yaran shi ana danne mishi ƙirjinsa. Ba zai taɓa manta da haɗuwar shi da Hanna ba. Hanna ta kasance classmate ɗin shi tun asali a university, yarinyar mahaifinta babban babba ne kusa ne, yana da mahaukatan kuɗi, kuɗi irin wanda da suna magana za su iya yi. Haka yasa Hanna ta kasance mai ɗagawa da girman kai, ba ta kula kowa sai 'ya'yan masu kuɗi irin ta, a masu kuɗin ma ba kowa ba. Sangartacciya ce kawai dai, tana zuwa makaranta ne don kar a ce bata yi ba, amma ba wai don class ɗin makarantar ta yi mata ba. A yadda ma aka ce a ƙasar waje ta yi karatunta, a wannan kawai kamar time pass take yi. A makarantar ta haɗu da ƙawayenta huɗu har da ita su biyar, sunan gang ɗinsu Classic Chicks. 'Yan raina hankali ne sosai, malamai ma ba su tsira ba da su ba, ga shan ƙwaya kamar me. Tun a lokacin Samir ya so ya zama na hannun damanta, saboda shi mayan kuɗi ne, yana son a ce shi ma wani ne ko dan wani ne. Mafi akasarin abokan shi ma 'ya'yan masu kuɗi ne. Samir ba wani haske gare shi ba, chocolate color gare shi mai kyau, yana da idanuwa masu kyau da ɗaukar hankali, ana ce musu sexy eyes. Hancin shi kaɗai, face ɗin shi haka ma, bakin shi, gashin kansa irin curly hair ɗin nan ne baki siɗik, ɗan gayu ne sosai. Ga sace zuciyar 'yan mata ma, har ana mishi laƙani da playboy. Dan yana da 'yan mata birjik, ya kula wannan ya kula wancan, in dai ya tsara mace sai ta tsaru. Bai taɓa cin zero a wannan fannin ba, wannan yana da ilimi. Daman ya yi betting da abokan shi sai ya yi soyayya da Hanna ko na kwana 2 ne sai ta faɗa sansa. Da farko a cafeteria ya gansu, kuma ba tare da wata fargaba ba ya ƙarasa kusa da su yana murmushi ya zauna, sai ya babu wanda ya kula shi a cikin su, kowace sarbata take yi, ba su damu da shi ba. Murmushi ya kuma yi irin ta yaudara ce, ‘yan mata, sannun ku da hutawa. Ci kanka. Ba wanda ya ce masa, bai sare ba ya ci gaba da yi musu magana har Hanna ta hatsala ta yi tsaki ta ce, kai malam, dan me zaka zo ka cika mu da magana ne? Dan ka tashi daga nan ka bani wuri, zaka wani dame da suratai. Girman ki ne ke kyakkyawa da kike min wannan maganar ma sai na ji na ƙara son ki, kin burge ni, faɗan ma kyau ya miki, wallahi sai na ji kamar ma I love you, I love you too kike ce min. Hey, watch your tongue, ka kiyaye harshen ka. Ka san da wa kake magana? Ko Hanna ta yi kama da sa'ar ka ce? Hannayen shi daga sama duka biyun alamar yayi surrender, sannan ya ce, mai da wukar Hajjaju, ba laifi na ba ne, kin san shi so babu ruwan shi da matsayi ko kyau ko muni. Ban yi ganganci ba balle karambani, kuma ba zan gani in ki furta ba. Sunana Samir, a cikin makarantar nan nake, kuma ina son ƙawarku Farhana. Ƙawar za ta kuma magana, Hanna ta dakatar da ita. Bar shi kan, bari ka shi kan, me za ka dinga cacar baki da me za ki dinga cacar baki da wannan? Ta faɗa tana nuna shi. Sannan ta ci gaba, in kika kuma kula shi tamkar kun zama ɗaya ne ma, let him be. Manufa ta faranta miki rai ne sarauniyar mata, ba zan so na ɓata miki ba, haka nan zai sa na barki don ki huta. Dan Samir ya ba dan Samir ya haƙura ba, ya tashi tsaye. Ina son ki, na barki lafiya. Daga haka kuma kullum sai ya yi mata magana amma ba ta kula shi, duk da yana burge ta kuma yana bata dariya, amma ba za ta iya nuna masa ba har suka gama makaranta. Bata nuna masa komai ba. Daga nan ba su kuma haɗuwa ba sai a wani taro da aka yi a Abuja suka kuma haɗuwa a karo na biyu. Ta daɗa wayewa da girma, ta zama babbar mace, suka gaisa da amsar lambar ɗin waya. Daga nan suka kuma haɗuwa a wani project, daga nan ne kuma komai ya fara a tsakanin su. Daga text message sai suka koma yin waya, daga nan kuma aka fara haɗuwa sai kuma soyayya, amma bai sanya aka yi kuma har ya yadda ya aure ta ba, har ya dinga wulaƙanta matar shi da yaran shi ba. Bai san me ya hau kan shi ba har ya aikata abin da ya aikata din. Ya san dai babu laifi da Emily ta yi masa, ya san dai tana yi masa komai da yake so, har ma fiye da hakan. Ya san dukiyarta da lafiyarta komai nata akan shi yake karewa. To me yasa wannan me yasa din bata da amsa a wajensa? Teburin gaban shi aka buga, haka ya da shi cikin tunaninsa. Sa ya faɗa yana miƙewa don girmama ogansa. Kwana 2 ban ga update na wannan labarin. Ka san mun amshi kuɗin su kuma sai da aiki ya ci ƙarfin mu yayi nisa. Shine za a fara wasa kuma? Ba ku ne ke ba da amsa ba, mu ne muke ba da amsa. Ayi haƙuri sa, za a yi anjima insha Allah. Look Samir, in ma kana da wani issue ne a gidanka, please ka dinga barin shi a gida.
Bana sa Alhaji ya farga ka samu matsala tunda baka yin haka. Da a yi haƙuri a yi komai yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Insha Allah sa. Kan shi ya shafa ya kwanta kan kujera luf ya shiga kogin tunani ya ma rasa madafa. Emily, ina son ki. Ki kunna wayarki. Kira nambar ɗin, amma na san zuwa yanzu hankalinta a tashe ki don jin lafiyarki. Wallahi anti, bana son ta gane ina cikin damuwa. Running away from your problem ba shine solution ba, finding the solution of the problem shine mafita. Ba wai guduwa ba, ki kunna wayar ki kira ta. Ku gaisa kamar koyaushe, kar ki gaya mata komai, ku yi hirar ku don hankalinta ya kwanta. Daga nan ki gaya mata za ki zo gida gurin Abu, sai mu ji me za ta ce. Anti, zan iya kuwa? Za ki iya insha Allah. Wayata na kunna babu caji, plugging ɗin wayar na yi don ta cika. Hajiya babba, na gama zan tafi. Shikenan Sa'ada, amma zo tukunna, dawo nan. Gani Hajiya. Kin gani nan? Ta faɗa tana nuna kanta da yatsarta. Eh Hajiya. Allah ya taimake ki ya ƙara nisan kwana. Amin amin. Hajiya, na miki wani laifi ne? A'a, kawai ina so na yi miki wata tambaya ne kuma ina son gaskiya daga gare ki. Insha Allah inda bai fi ƙarfi na ba zan miki Hajiya, dan kin mun komai, kin gama mun komai. Tunda kika zo gidan nan jini na da naki haɗu, na ji ina son ki tamkar yadda nake son yara na. Kin gani nan? Na ta yara yara kuma na zauna da kishiyoyi, sannan na raini yaran wasu har ma da marayu. Ba na son in ga wani a cikin damuwa balle tashi hankali, musamman ma musulmi ɗan uwana. Baya ma a fannin mata. Ba wai wannan daular da ita ake amfani ba, a'a, ni ma arzikin mijina nake ci, kuma ba zan daina yi mishi addu'o'i ba saboda ya mun komai a duniyar nan. Ya zame min gata, uwa, uba, ya, dangi da komai ba. Har ya mutu ba mu taɓa yin babban tashi hankali ba. Kuma alhamdulillah ya bar min komai. Babu abin da na nema na rasa tun na aure Alhaji. Ƴaƴana suna so na, suna ƙaunata, suna kuma yi min biyayya, sai da abu guda na rasa jikoki. Ta faɗa tana jin wani irin ciwo a ƙirjinta. Allah ya kawo masu albarka. Amin Sa'ada, amin. Yara na duk maza ne guda shida kuma duk shahararsu masu faɗa a jini a ƙasar nan a garuruwa mabambanta. Suna sona kuma suna jin maganata, amma abu guda ne matsalata da su, ba sa da haɗin kai, kowa kan shi ya sani kuma kowa ta kan shi yake. Ga boko da ya yi musu katutu ya zauna musu daram, kin ga rabuwar kansu da kuma rashin dacen mataye masu son zumunci da suka yi shi ya fi ɗaga min hankali. Amma bana nuna damuwata, na fawwala wa Allah komai. Kaf ɗinsu babu mai shekarru da wai ya wuce haihuwa a cikinsu, sai dai matansu ma'aikata ne, ba sa son su haihu. Yanzu kar su tsufa da akwai guda ma da har yau bai yi aure ba. Cikin surukai na gwanda Khadija, sai dai ita na san Allah ne bai bata haihuwar ba, amma bata da mugun hali ko kaɗan, biyayya da soyayyar da take yi min ma kawai abin kallo ne kuma da jinjinawa. Kina gani na nan ko? Sa'ada ta gyaɗa kai kanta alamar tana jinta. Na sha wuyar surukai, maƙirai ne kuma mugaye ne. A gun babban ɗana ne a garin Gombe, sai dai matar shi ba ta sona, sai a hana ni abinci, sai ya dawo shi ma in ya gani ne ganin idon shi ake bani abinci, amma muddin bai gari to wahala nake sha. Haka na kasa zama na koma gidan ɗana na biyu, shi ma ba daɗi. Ƙarshe na nama sai da na yi musu hauka tukunna. Wannan ɗan nawa Ismail ya ce na daina zuwa gun kowa, a nan zan zauna tare da shi, duk wanda zai gani ni ya zo nan ya gani. Na daina yawo zuwa gidajensu in har ba su san darajar bari ba su darajar na bari a wuri ɗaya ba su san su kawo min ziyara ba. To shi ya san dalilin zuwa na nan gidan zuwa, kuma ya gargaɗi matar shi a kaina dan yana da zafi sosai. Sai kuma yayi sa'a matar shi irin yan ba ruwa na ɗin nan ne, in dai abu bai shafe ta ba ba ta shiga ko za a kashe ta kuwa. Sannan tana ƙoƙari dai ta ga ta yi min, amma akwai da lalaci da son jiki. Sanadin hakan ne ma yasa ta nemo min ke kina yi min girki. Allah ya baki rai Hajiya. Na san kina mamakin dalilin da yasa nake miki wannan maganar ko? Ko kaɗan Hajiya babba. Sa'ada, yau ina son sanin ke wace ce, kuma me dalilin ki na yi min aikin nan, sannan kina da miji ne ko baku? Kamar yadda na yi miki alƙawari Hajiya, zan fara gaya miki wace ce ne. Gyara zaman ta tai. Ni ba 'yar Najeriya bace ba, asalin Nijar ce gaba da baya a ciki Maradi. Iyayena masu hali ne, ba laifi, ba za a ce mana talakawa ba. Ina da ƙanne biyu maza. Babana mutum ne mai zafi da yawan fushi, abu kaɗan ke sa shi ɓacin rai, kuma ni ce babba. Babata ta rasu tun ina da shekaru 4 a duniya. Daga nan ne ya auro wata, ita ce ta haifa masa mazan Nuruddin da Nurain. Ina son ƙannena sosai, su ma suna sona. Dama babanmu shi baka gane yanayin shi, kuma ba wani nuna soyayya ko kula ya iya ba, shi dai kawai ya samu kuɗi. Haka yasa matar shi bata kishi da ni ko ta haɗa ni da ƙannena ba, dan ni kaina bai kula da ni ba. Ina ga su mazan da ake tunanin zai fifita su a kaina. Matar babana babu ruwanta, duk mu ukun ta riƙe mu da hannu bibbiyu tamkar ta haife ni.
Nakan bi abokin babana Najeriya mu shigo Katsina, Kano, Kaduna da ƙauyuka da ke shi ɗan kasuwa ne. Fara ce ni sol sosai. Kuma ina da yawaltar gashi, ina da bulin kunne a hanci na wanda ya ƙara ƙawata min fuska da bulin kunne na uku ne duk da adon yan kunne. Ni ma abociyar saka zobe ce, gashi diri ma na yi mai kyau. A gidan Aminu, babana yana da ɗa saurayi Abubakar. Shi ɗin masoyina ne, mun taso da sabo da juna, mun jima muna soya da shi daidai da iyayenmu sun sani, kuma ma har an yi mana baikoni da shi. Mukan je kasuwa tare da shi, muna yi muna hirar soyayya har ki ce irin soyayyar ƙarya ba ta wasa, a'a. Soyayya muke da junanmu sosai, mun shaƙu matuƙa, shaƙuwa iya shaƙuwa. Kwatsam Alhaji ya shigo da Yahaya cikin kundin rayuwata. A lokacin shekaruna za su yi 15 ne, bana kula kowanne saurayi da sunan soyayya saboda girmama alƙawarin da ke tsakanina da Abubakar, saurayina wanda bai fiye watanni 2 iya auren mu ba. Ya yi shigo garinmu ne shi da abokinsa, a cewar shi kasuwanci ya zo yi. Mun haɗu da shi a bakin kasuwa ne ina da inda da fari kawai gaisawa muka yi ni da shi, har muka yi sati muna gaisawa in ya wuce wuce. Kuma cikin sa'a ni da Abubakar ba mu je kasuwa tare a satin ba, duk da ina ganin shi a bakin layin wani gida wanda ake ce gidan kawai mata ne a ciki suna tara maza, amma lokacin tunanina da kaifin basirata ba suna min cewa ba mutumin ƙwarai ba ne ba. Mutum ne da ya iya kalamai na sace zuciyar mutum, ya iya soyayya sosai da ba da kulawa, yakan koɗa min kyawuna da kuma yi min kirari kyakkyawar mace na fi so. A ɓoye muke haɗuwa da shi don bana son wani ma ya gan mu ya gaya wa babana. A cikin sati 2 ya gama siye min zuciyata, har ta kai ma na nuna mishi gidanmu, muna haɗuwa a bayan gidanmu duk bayan isha. Sai alaƙar mu da Abubakar ta ja baya sosai, ban fiye wani kula shi ba, wulaƙanci iri-iri da rashin kunya, amma bawan Allah nan bai taɓa nuna min fushi ba. Ya bar shi akan ko dan an kusan bikin mu ne shi yasa nake yi mishi haka. Bai san wani ne ke hura min kunne ba a bayan fage. Ya ma alƙawari zai aure ni, yana so na, ya gaya min zai je ya dawo sai ya min magana, yayi magana da baba akan aure na. Yake so na gaya masa biki na wani watan ne, baba ba zai yadda ba. Shi ya bani shawara in yi musu tsiwa da hauka, in bijire in faɗa musu shi nake so. Ba wani abu ba, ko in musu barazanar zan gudu in ba su aura min shi ba. Muna tsaka da hirar ne babana ya kama mu ranar, aiko ya fusata bayan ya malilis da duka. Ina kuka na hana a taɓa shi, dan na san haka damƙe shi ba zai ji da kyau ba. Da babana ya tambaye ni waye shi, nace masoyina ne, ina son shi, auren shi zan yi. Baba ce na manta da baikuna da Abubakar ne? Nace ban manta ba, kawai ni yanzu ga wanda nake so, bana son Abubakar, ba dan gayu ba ne ba, baya kamshi irin na Yahaya, kayan shi masu kyau, ya iya soyayya, zai kula da ni sosai. Ni ba zan auri Yahaya ba, ko su aura min shi ko in mutu ban yi aure ba gabaki ɗaya. Matar babana ta yi min faɗa da nasiha kan me haka, me yasa zan zubda wa babana kima da mutunci a idon duniya akan bare, baren ma da ba a san daga ina yake ba. Nace na ji na gani ina son shi, a haka ni ma ban san kowa ba, kuma bana son kowa. A gidan wayancan karuwa fa ya sauka. Ke ko Sa'ada me zaki da shi? Bara gurbi ne fa, in ji abokin babana Baba Hamza. Nace ƙarya ne, shari ake masa dan kar ya aure ni. An fafata sosai kuma babu wanda ya goyi da bayana. Ƙarshe Abubakar ne ya kashe magana, ya ce ya fasa aure na, shi ba zai aure ni ba, su bar ni in aure wanda nake so. Shi ya janye ko wannan bako ya tafi ma shi ba zai aure ni ba. Buɗar baki na godiya ne ni shi na coge na harɗe hannayena. Babana kuma ya ce shi ba zai aura min wani bayan shi ba, kuma babu wanda zai aura a nan in je duniya ce in ta tafi in tafi in bar mishi gidan shi, babu shi babu ni. Ya tsine min tunda har na zaɓi wani akan shi, sai na gani ni da kwanciyar hankali har abada. In je gani ga namiji in manta da shi, babana ne ya yanke duk wata alaka da ni. Jikina ya sanyi sosai da jin abin da ya faɗa, amma na kasa haƙura da Yahaya. Haka muka ɗauki ƙafa muka tafi. Ina kuka a mota don ya ce min za mu sauka a Katsina, a can za mu je a ɗaura mana aure. Duk abin da ya faɗa in amsa da to kawai haka yake, haka nake. Ya min alƙawari zai riƙe ni da amana, zai zama gatana, zai min komai, ba zan taɓa kuka da na sanin aurensa ba. Insha Allah zai min halacci irin wanda na yi mishi na bar kowa saboda shi. Mun shiga Katsina cikin ƙauyen Bugaje, a nan wani liman ya mana aure, ya ce ni marainiya ce ya yar gudun hijira, shi kuma zai aure ni ne don kar rayuwa ta taɓa da haɗin mugaye. A nan haka aka ɗaura aure na da Yahaya. Daga nan ne sabon shafi na rayuwata ya buɗe, abubuwa da ban mamaki da kuma nadama marar yankewa da amfani. Hajiya Babba ta yi shiru ta kama ta ce gaskiya kin yi babban wauta. Tsinuwar mahaifi ai bala'i ne, ke dai da fushin mahaifi ma masifa ne, balle ya furta miki baki amma kika yi fatali da shi, kika bi son ranki.
Gaskiya baki kyauta ba. Ai so ba hauka ba ne. Wallahi Hajiya, na yi nadama marar amfani. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe ko like ma page na gaba.